Da rabi agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ake sa ran ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza bayan gagarar samun daidaituwa tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi. Jam'iyyar da ke mulki a Togo ta lashe zaɓen 'yan majalisar dokoki da gagarumin rinjaye. A Najeriya, ƙungiyoyi da shugabanni a arewacin ƙasar sun aike gargaɗi mai ƙarfi kan kada gwamnati ta kuskura ta amince sojojin Amurka da Faransa su kafa sansanoninsu a ƙasar.
Wayannan sojojin Amerika da Faransa ba wani taimako da suka kawo. Sun zo su mallake mu ne, kuma bai kamata mu yadda wayannan ƙasashen su zo su mallake mu ba.
A jihar Kaduna, Najeriya kuma ɗaruruwan manoma ne ke tserewa yankin birnin Gwari sakamakon ƙaruwar kisan gilla da sace-sacen da jama'a domin neman kuɗin fansa.
Girman wannan matsalan gaskiya ta ta'azzara domin a kusan kulliyomin ana kashe mutane. Yanzu a cikin kwanaki 6 an kashe mutane fiye da 16 bisa lissafin da aka yanzu.
Filin taɓa kiɗi taɓa karatu na yau zai kawo muku tarihin masarautar Kebbin Jeka ta Najeriya. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. A yau ake sa ran ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da sakin fursunonin Isra'ila, bayan masu shiga tsakani a jiya Asabar sun gagara cimma daidaito a birnin Alkahira na Masar. Wakilan Hamas na cewa ba za su amince da duk wata yarjejeniya da ba za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba, yayin da jami'an gwamnatin Isra'ila ya shaidawa 'yan jarida cewa ba za su ba da tabbacin hakan ba. Isra'ila har yanzu dai bata tura wakilanta wajen tattaunawar Alkahira ba, tana mai cewa har sai ta fahimci inda Hamas ta dosa akan tayin da suka gabatar. Shugabar hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana fuskantar matsananciyar yunwa a arewacin Gaza. Cindy McCain ta shaida haka ne a lokacin tattaunawa da wata tashar Amurka, inda ta ƙara da cewa matsalar da ake ciki na yaɗuwa har zuwa kudanci. Miss McCain ta ce hukumar su na ci gaba da roƙon a tsagaita wuta domin samun damar shigar da kayan agaji ta dukkanin hanyoyin ruwa da ƙasa.
مساعدات محدودة معروفة طبعا.
Wani mazaunin Gaza kenan ke shaida cewa tabbas suna fuskantar ƙarancin taimako, sanin duk abin da suke samu baya isan su, sun fi wata 2 ba sa samun ganyayyaki. Kafin wannan lokaci, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin cewa sama da kashi 70 cikin 100 na al'ummar Gaza za su faɗa cikin yanayi na bala'in yunwa a watan Mayu. Gwamnan jihar Rio Grande do Sul ya ce ana cikin yanayin fuskantar ambaliyar da ba a taɓa gani irin ta ba a yankin na Brazil. Kusan mutum 60 aka tabbatar sun mutu, sannan dubbai sun rasa matsugunan su bayan kogi ta ambaliya da daidaita birnin Porto Alegre. Yanzu an umarci ilahirin al'ummar yankin su fice.
I'm a bit worried because
Wani mazaunin yankin kenan yake nuna matuƙar damuwa kan yadda ambaliyar a koda yaushe ke karuwa da sake jefa su a cikin barazana. Gwamna Eduardo Leite ya ce dole ne a kaddamar da gagarumin shirin sake gina jihohin ƙasar da dama. Shugaba Luis Inacio Lula da Silva zai ziyarci yankunan da ambaliyar ta shafa a wannan Lahadin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar da ke mulki a Togo ta lashe zaɓen 'yan majalisar dokoki da gagarumin nasara, wanda hakan zai baiwa shugaba Faure Gnassingbe damar ci gaba da zama a mulki. Sakamakon wucin gadi da aka fitar sun nuna jam'iyyar UNIR ta samu kujeru 108 cikin 113 da ake da su a majalisa. Kuma dama dokokin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi wa kwaskwarima a watan da ya gabata, majalisa ce ke da hurumin zaɓen shugaban gwamnati, sauyin da masu adawa suka yi Allah wadai da shi, tare da bayyana cewa wani salo ne na baiwa iyalan Gnassingbe damar ci gaba da mulki na har abada. Shugaban babban jam'iyyar adawa a Birtaniya ya buƙaci Prime Minister Rishi Sunak ya gaggauta shirya babban zaɓe cikin hanzari bayan masu kaɗa ƙuri'a sun juya Conservatives baya a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar. Keir Starmer ya ce mutane sun gaji da mulkin 'yan Conservatives, inda a yanzu suke son ganin sauyi.
The message out of these elections, the last elections now.
Ya ce saƙon da ke bayyane a wannan zaɓe ba ɓoyayyen abu ba ne, wanda shine na ƙarshe kafin babban zaɓe, na nufin babu abin da zai sauya kuma an gaji. Jam'iyyarsa ta Labour ta yi nasarar lashe kujeru 10 cikin 11 na magadan gari a ranar Alhamis da suka hada da na birnin London da West Midlands, sannan sun samu kujerun kansiloli kusan 200. Mr. Sunak ya ce babu shakka ba su ji daɗin wannan sakamako ba, sai dai haka ba zai sa su karaya ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Brazil, inda gwamnar Rio Grande do Sul ya ce ambaliyar ruwan da aka yi a jihar ta yi muni sosai. Mutum 60 ne aka tabbatar sun mutu kuma wasu dubbai sun ƙaura daga gidajensu bayan ambaliyar da ta taso su daga gabar kogin Porto Alegre, babban birnin jihar. Hukumomi sun umarci mutanen yankin su gaggauta ficewa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton na Badamasi Abdulkadir Muktar.
Gwamna Eduardo Leite ya ce akwai buƙatar sake gina birnin mafi bunƙasa a Brazil. Shugaba Lula da Silva zai ƙara ziyartar yankin a yau Lahadi, inda hukumomi suka ce akwai wasu mutum fiye da 70 da ba a san inda suke ba. A Porto Alegre, babban birnin jihar, gaɓar tekun Goba ce ta ɓalle ta kuma haddasa ambaliyar da ta kwashe gidajen da ke kusa. Mutane akalla miliyan 1 ne yanzu haka ke rayuwa a yankin mai fama da ɗaukewar wutar lantarki da rashin ruwan sha mai tsafta, gashi kuma an yi hasashen ci gaba da tafka ruwan sama. Evandra Lucas shine daraktan hukumar tabbatar da tsaro ta yankin.
A gente precisa de alguns insumos, que são os cards que estão sendo divulgados pela prefeitura, onde fala de água.
Ya ce muna buƙatar kayan aiki da sinadarin tsaftace ruwa da katifu, domin haka ne kawai zai ƙarfafa gwiwar mutane su koma muhallinsu.
Voltar para casa logo em seguida, colchões.
Hukumar hasashen yanayi ta Brazil ta ce ruwan saman da ake tafkawa ne ya janyo ambaliyar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu cibiyoyi da manyan shugabannin arewacin Najeriya sun gargaɗin kada a baiwa Amurka da Faransa damar kafa sansanonin soji a cikin ƙasar bayan korarsu da aka yi daga wasu ƙasashen Sahel. Cikin wata wasiƙa da suka aike wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shugabannin majalisar dokokin ƙasar, cibiyoyi da shugabannin sun ce kada gwamnatin Najeriya ta bayar da kai bori ya hau. Cikin waɗanda suka sanya hannu a wasiƙar akwai na cibiyar bincike da raya demokuraɗiyya, Farfesa Jibrin Ibrahim, kuma ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
Wato yanzu wajen wata 7 zuwa 8 kenan muna jin kishin-kishin cewa mutanen Amerika da na France sun nemi izini a basu kafa sansani na sojojinsu a Najeriya. To yanzu maganan ta fara fitowa fili, shine muka ce to wannan hatsari ne zuwa ga ƙasanmu, bai kamata mu yi shiru ba mu bari sojojin Amerika da sojojin Faransa su kafa sansani a ƙasarmu suna abin da suka ga dama. Tun da sojojin Faransa da Amerika an fatattake su daga Niger, daga Mali, daga Burkina Faso. Wasunsu sun koma Chadi, nan ma yanzu an ce su tashi. To shi ne suka ce to bari su dawo ƙasashen da suke kudu ga wayannan inda aka kore su, don suna so su ringa sa ido a ƙasashen da suke Sahel. To mu bai kamata mu yarda da wannan ba.
Najeriya tana fama da matsalar tsaro ta arewa maso gabas, akwai matsalar Boko Haram da har yanzu take nan. Arewa maso yamma akwai magana 'yan bindiga, sace mutane. Kana ganin zuwansu ba zai taimaka wa Najeriya wajen yaƙi da waɗannan rikice-rikice da take fama da ita ba, wanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa na shekaru?
A yau wato abin da gwamnatocin Niger da Mali da Burkina Faso suka faɗa shine a ƙasashen su ma 'yan bindiga suna mamaye wurare da yawa, suna kashe jama'a, ba abin da ba sa yi. Kuma wayannan sojojin Amerika da Faransa ba wani taimako da suka kawo. Kuma duk abin da za su iya yi su tabbatar da cewa duk ƙasashen duniya na ƙarƙashin su za su yi. Domin haka sun zo su mallake mu ne, kuma bai kamata mu mu yadda wayannan ƙasashen su zo su mallake mu ba.
Ganin cewa Najeriya tana da kyakkyawa alaƙa da waɗannan ƙasashe guda biyu, Faransa da kuma ita Amurka. Kana ganin ko Najeriya za ta iya ƙin amincewa da wannan buƙata ta waɗannan ƙasashen?
Eh to, mu ƙasa ne mai cikakken iko ai, domin haka babu wani da zai zo daga waje ya ce din muna da abokan tada dole ne mu bari su shigo da sojojinsu. Kuma ka san yarjejeniyar da suke so a sa hannu a kai na cewa to sojojinsu fa in suka zo duk wani laifi da suka yi a Najeriya ba za a iya tuhumansu ba, za su zo ne da cikakken mulkin diplomasiya da yake ba za ma a bari a ga abin da suke shigowa da shi ba, ba za a bari a shiga sansanin su ba a ga abin da suke yi, wato kamar wata ƙasar su je za su kafa a nan.
Wani lokacin akan samun alfanu kamar na horaswa da samar da makamai daga irin waɗannan ƙasashe na Turai da suke zuwa ƙasashen Afirka.
Batun makamai siya ake, in ba za su sayar mana ba, akwai wasu ƙasashen da za su yadda su sayar mana makama. Batun horo kuma, ai wannan ba sai lalle sun kawo sojojinsu sun kafa sansani ba za su iya taimakawa wajen wannan aikin. In suna so su yi wannan aikin sai su ce ga abin da suke so su yi, mu duba in zai amfane mu a gayyace su, in ba zai amfane mu ba mu ce ba ma so.
Farfesa Jibrin Ibrahim kenan na Cibiyar Raya Demokuraɗiyya a Najeriya. To har wa yau dai a Najeriya ɗan ruwan manoma ne ke tserewa daga yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna sakamakon matsalar tsaro da ke haifar da yawan kisan gilla da sace-sacen jama'a domin neman kuɗin fansa a yankin. Hakan kuma na matuƙar barazana ga harkar noma da tattalin arzikin al'ummar yankin. Al'amarin da ake fargabar zai iya ta'azzara ko zai iya ta'azzara ƙara matsalar yunwa da talauci a bana. Zubairu Abdulra'uf Idris shine dan masanin Birnin Gwari kuma ya yi ƙarin bayani game da halin da ake ciki a yankin a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yadda damina ta kunno kai, manoma ba wanda ya iya zuwa gona domin ya share gona, ballantana a yi tunanin ma yadda za a yi noman. Manomin da ya kuskura ya je gona, musamman a cikin gari na Birnin Gwari da kuma wasu ƙauyuka ko garuruwa da suke a yankin ƙasar Birnin Gwari, in dai wannan wurin ya fi wato tsawon mita 500, to waɗannan mutane za su iya gamuwa da irin waɗannan 'yan ta'adda wanda za su zo ko dai su kama su tafi da su ko kuma su harbe su a wurin su tafi. Girman wannan matsalan gaskiya ta ta'azzara domin a kusan kulliyomin ana kashe mutane. Yanzu a cikin kwanaki 6 an kashe mutane fiye da 16 bisa lissafin da aka yanzu. Tara wanda aka kashe su a yankin da ake kira Gagumi inda suke ƙoƙarin zuwa wata jana'iza, sannan aka ɗauki dakatai guda biyu, dakatan wato Kakangi da kuma na Kisaya. Sannan kuma aka tafi da mutane bila adadin. Sannan wasu mutanen da aka kashe a gonakinsu ƙwariyar Birnin Gwari, waɗansu wurare inda ya shafi yankin Bagoman Daji da kuma waɗansu wurare da suka shafi wasu dazuka da ake noma kamar farm da ke kusa da ma cikin ƙwaryar Birnin Gwari da sauransu. Wani yana noma sama da buhu 500, akwai ma wanda ke noma buhu 10,000 na masara. Dole ta sun fara ƙaura manoman nan saboda noma ba zai yiwu ba a ƙasar Birnin Gwari a wannan shekara saboda wannan matsala ta tsaro.
To kenan ya barazanar wannan matsala ta tsaro ga harkar noma da tattalin arziki a yankin na Birnin Gwari?
Gaskiya wannan ba karamar barazana ba ne domin abinda mutane suka dogara da shi a fuskar tattalin arziki da kuma samun yalwa ta abinci illa wannan harkar noma. To wannan hanya ta gurgunce. Noman da aka yi a bara, a bana ban tsammani za a yi kashi 1/3 saboda wannan matsala ta tsaro. Kenan za a samu matsala ta abinci, sannan ko mutane za su shiga hali, dama ana zama ne na an raba naka wadata mu. Za su shiga hali wanda za a ga na ha'ula'i, wanda ma irin ɗan abin da za su saida su tafiyar da harkokinsu na yau da kullum ba za su samu waɗannan kuɗaɗe ba saboda harkar noma ta gurgunce. Sannan kuma duk da cewa jami'an tsaro suna nasu ƙoƙarin ta yadda za a yi a ga cewa an kawo sauƙin zirga-zirga musamman tsakanin Kaduna zuwa wato Birnin Gwari, to amma abin da ke faruwa a gefen garuruwa da sauransu, wato duka kanta ƙasar Birnin Gwarin, to abu ne wanda za a ce yana da firgici da tsoratarwa na rashin tabbas abin da zai je dawo saboda wannan matsala ta tsaro.
To ɗan masani, me ya kamata a yi kenan?
Abin da ya kamata a yi shine, tunda ana wasu ayyuka a jihohin Katsina da Zamfara, to ya kamata a ce gwamnatin jihar Kaduna ita ma ta ɗauki mataki irin yadda waɗannan jihohi suka yi. Sannan kuma Naija ita ma ta ɗauki irin waɗannan mataki da waɗannan jihohi suka yi, saboda 'yan ta'addan nan idan an taso su a nan za su dawo nan yanki na wato birnin Gwari jihar Kaduna kenan, wasu kuma su jihar Neja. To kuma haɗin gwiwan ya kamata ba wai jami'an tsaro kaɗai ba, a samu yadda za a yi samu haɗin kai tsakanin waɗanda suka san yanayin dajin, ko irin tsaffin malaman dajin nan, ko maharba ɗin nan wanda suka san dajin nan, a tafi a tadda waɗannan mutane domin a tattake su.
Zubairu Abdulra'uf Idris kenan, dan masanin birnin Gwarin jihar Kaduna, Najeriya. To a Najeriya da ko in ce a cikin shirinmu na hantsi kuma za ku ji yadda cutar kyanda ta kama yara fiye da ne wato fiye da 200 kuma ta hallaka fiye da 40 a jihar Adamawan Najeriya.
Kowane rana ana ba da waɗanda suke kamuwa da shi. Mafi yawansu waɗanda suka rasa rayukansu dukkan waɗanda ba su yarda an ba su allurar rigakafi ba.
To sai ku kasance da mu. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai waiwaye da muka yi kan ƙarin albashi da kisa da sankarau wa mutum 85 a jihar Yoben, Najeriya. To a cikin shirin an ji cewa a yau ake sa ran ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza bayan gagar samun daidaituwa tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. To sai dai a wannan makon shirin namu ya kai ziyara ne a fadar sarkin wani fitaccen gari a arewacin Najeriya wanda sunansa ya yi fice a wajen ilimi da kuma kasuwanci a ciki da wajen ƙasar. Wannan kuwa ba wani garin ba ne illa birnin kasuwanci na jihar Kebbi, wato Jega. Don haka sai ku gyara zama domin ji yadda wannan garin ya samu asali da dalilan da suka sa ya yi fice a waɗannan fannonin, da ma abin da yasa ake yi wa 'yan garin kirarin da ba a gane gidanku, kowa ya san ku, kasuwa ya san ku. Ga dai mai martaba sarkin Kabin Jega, Alhaji Muhammadu Arzika.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi karim. Sunana Alhaji Muhammad Arzika, sarkin Kabin Jega na 15. To alhamdulillahi, wannan masarauta ta Jega masarauta ce wadda mai tarihi, ɗimbin tarihi, saboda tarihin da ya fara tun lokacin jihadi na Shehu Usman bin Fodio, wanda yake an haɗu kuma aka yi jihadi tun 1803 da 1806 haka dai gaba ɗaya da aka yi jihadi haka ƙare, wanda yake Abdulsalami contemporary nan da su Shehu Usman bin Fodio tare aka haɗa aka yi jihadi gaba ɗaya, kuma Allah cikin iko ne sa aka samu nasara. So daga nan ta fara da abin nan, musamman motsa jihadin Abdulsalami ne sanadin motsa jihadin, saboda lokacin da aka ba da umarni a bar wasu abubuwa na sha'ani addini kamar rawani da sauransu da kuma wazi, ya zo yana wazi a Gimbana, sannan forces ko rundunar sarkin Gobir da sauransu suka zo suka far musu. Daga nan aka wuce aka bi ta Ɗagel, su Shehu Usman bin Fodio suka kama, aka yi liberating, aka kuɓutar da su, aka hijira zuwa Gudu, aka Shehu baya a matsayin amirul muminina. So saboda haka motsin shanin jihadin, to Abdulsalami
Kamar mai martaba, wani zai so ya san asalin wane ne shi Abdulsalami.
To, Abdulsalami na Gimbana, sunan baban shi Malam Ibrahim. Malam Ibrahim su ma sun yi ne daga gabas, suna cikin waɗanda suka zo malamai suna ba da ilimi.
Wato shi ne asasa garin Jega kenan?
To, wannan shi Abdulsalami da Gimbana shi ya ba da ɗan shi umarni cewa ya yi alama a nan a Gindi akwai jirga da ya sara wadda ke alama kamin ya rasu, ya ga mai cewa ga inda zai je ya kawo daula tashi kuma ta za ta zama tashi. So bayan rasu shi ba Abdulsalami a Bakura ya taso da duk jama'ar runduna, aka zo suka a Alelu, sai da aka yi kusan sallar jama'a 40 da sauransu, sannan yana gyaran ƙasa da sauransu. Bayan ya ƙare sannan zo ya kawo nan garin Jega ɗin. Kuma wannan daula ɗin ta ƙasar Jega ta shahi Jega Local Government, Maima Local Government da Koko cikin Kobesa Local Government. A halin da ake ciki, wannan daula tana da district 13, kuma 12 kaka guda ne, da jikokin Abdulsalami ne. Guda ce kawai ita ce Mungadi, su Kabawa ne, wanda ke shi Malam Buhari ya ci su da yaƙi ne, amma saura 12 ɗin ga duk jini Abdulsalami ne.
To daga nan wace irin rawa ita wannan masarautar ta Jega ta ci gaba da takawa har zuwa wannan lokaci a wajen ɓangaren gudanar da ita wannan daular ta Usmaniya?
Eh, to kamar da ka sani, a nan Kebbi muhajiru na guda biyu ne, Abdullahi Gwandu, Abdulsalami, kuma contemporaries ne. To kuma almajiran Shehu. To kuma sannan bayan haka na biyu, kamin zuwa Tura, idan sarkin Gwandu ya rasu, ba wani wanda zai je ya ba da umarni ya shi waɗi cewa sarkin Gwandu ya rasu. Sarkin Kabi je da tambura 12 a garin Gwandu a buga su, da an buga su an sarkin Gwandu ya rasu, ya tsaya, sauran ba zaɓen sarki su so a yi matsaya a tsaye da sarki, sannan in komai ya daidai sai shi dawo gida. Turawa da suka zo suka shi da nasu mulki, suka yi council da sauransu, nan ne aka samu.
Ko za ka iya bayyana mana sunayen waɗanda suka riƙa wannan sarautar ta sarkin Kabin Jega bayan shi Buhari ɗan Abdulsalami har zuwa kanka?
Akwai Mallam Buhari da Abdulsalami, shi ne kaka duka gaba ɗaya. In ka ci a cikin shi ne gida 10 a gare mu waɗanda sarauta waɗanda ɗiya ne 10 ne. Kuma adalcin da Malam Buhari ya yi, to ba ƙaramin adalci ya ba wanda ke abin ɗiba ne, saboda ɗiyan ga nashi guda 10, kowa ya bashi area of administration ya bashi nashi wuri, kuma ya ce kada kowa ya shiga wani. Dan yanzu na son shiga gidan wani in ƙwace, ya hana wanda ba su da ƙarfi misali. To saura kuma ɗan 10 kowa ba shi nashi area of administration. To shi yasa na yanzu kusan cikin 10 ɗin ga duk shidda sun zama district heads, gida shidda. So yawan ƙasa kenan. So biyu ɗin kuma suna nan da village heads na su, huɗu ɗin suna da village heads na da su hakimai. So kaje da ke bayan Malam Buhari ya rasu, sai babban ɗan shi Musulmu, wanda daga Gefuru yake, aka ɗauko shi aka baza shi. Da garin shi bayan rasuwa shekara 6 sai aka ɗauko abin da Jada Kimba, shi kuma shekara 20 ya yi rasu. Sai Illo daga Alelo, sai Sama'ila daga Mayalo, sai Junaidu daga Gomben Kure. To sannan da gare shi sai Modi Jika, da gare shi sai Ado na Babban Dutse, sai Ado Karami, sannan sai Yahaya, sai Haruna na biyu, sai dan Haruna biyu shine Usmanu, da gare sai Muhammadu Dodo, dan da 14 shine Haruna na uku, shi ya rasu ga watan 3, 2005. So ni kuma 2 ga watan 8, 2005 da zama sarkin Kabi na 15.
To Allah ya ja zamanin sarki. To bayan wannan, wannan garin na Jega ya yi fice sosai ba a nan jihar Kebbi ba, har a Najeriya ga baki ɗaya, kai har ma a ƙasashen duniya daban-daban, musamman ta ɓangaren kasuwanci. Ta yaya ya samu wannan bunƙasar? Waɗanne abubuwa ne suka taimaka Ya zama kamar cibiyar kasuwanci ta jihar Kebbi?
To, a bisa ga tarihi da muka ji, kuma tarihi da yake shine addu'a ce ta magabata. Saboda Abdulsalami kamin ya yi mai alama ga wannan wurin, ya ce wannan wurin sai an ji shi kan sha'anin ilimi, kuma kan sha'anin kasuwanci duniya sai an ji shi. Da kuma Allah ya tabbatar da abin nan. Da yanzu kaga duk shugabanni da ƙungiyar addini na jihar Kebbi duka da halin da ake ciki nan suke, Allah aje su halin da ake ciki. Izalar Jos shugaba na aiki shine Malam Abdulrahman Isa Jega, ta Izalar Kaduna Sheikh Abbas Muhammad Jega, ɗariƙa ko ga ɗariƙa a Sokoto Kebbi Zamfara gidan Shehu Balarabe Ganta Jega. Sannan duk da Islahuddin ta mutane 'yan Zando, Abdulhamid Hilin Baji shine shugaba na jiha kuma nan Jega yake. Wannan addu'a ce ta magabata kamar da ce ma sha'anin ilimi. Kaga yanzu professor da doctor gari mu sun aika su aiki ne wanda sun kawa Allah kuma suka roƙa kuma Allah ya amsa. Mu muna cin gajaga. Ni haka ɗaya zan ce.
To akwai kuma cewar da ake yi kamar wani kirari ne ake, ban sa ko mai martaba ya saba jinsa ba, ana cewa ɗan Jega ba a gane garinku, kowa ya san ku a kasuwa ya san ku. Ban sani ba ko mai martaba ya taɓa jin wannan kirarin?
Ba ƙwarai da gaske, ko yana cewa kamar da ce ma Abdulsalam ya roƙa kuma Allah ya karɓa. Sha'anin kasuwanci da ilimi da sauransu. Yanzu ka diba ko Kantin Kwari a Kano, kila 80% ko 70% na Kantin Kwari duk 'yan Jega ne.
To menene fatanka game da ita wannan garin na Jega da ma masarautar gabaki ɗaya a nan gaba?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani wannan masarauta ce yadda take, kuma yana ganin zan baka wani report ma na su tura da abin da aka samu a Kafis Kaduna wanda suka rubuta, kaga cewa tana da nata na gashin kanta. To sannan ba haka zo tura aka zo aka yi magana district da sauransu, amma ita ba magana abin. To yanzu tana da district 13 da sauransu, kuma district sun ga an kirkiro su ne 1996, da dai ba wata daɗewa suka yi ba, ba kusan shekara 200 aka kirkiro. To duk ƙarƙashin Jega suke. To kaga an ce ci gaba ne, to mu yadda da ci gaba ne mu yadda, to ita kuma zai gawa.
To daga ƙarshe mai martaba, wani kira za ka yi ga jama'a musamman na wannan masarautar a daidai wannan lokacin da ake cikin wasu abubuwa na matsin rayuwa da kuma canje-canje waɗanda wasu matakai da hukuma ta ɗauka suka kawo?
To alhamdulillahi, komai ka gani daga Allah ne. Tsanani ina towa ya Allah kawo shi, kuma yalwa Allah na kawo. So ni ba abin da zan ce, duk abin da ake ciki illa a ci gaba da roƙon Allah, Allah shi walwale muna. Sha'anin tsanin da ake ciki ƙarawa kawo walwala. To amma mu duk da haka alhamdulillah, ni da cikin ƙasar ce musamman saboda sha'anin kasuwanci da aka yi ba dogara ga sha'anin aiki ba na gwamnati ko kuma ba dogara mutum ya ta yadda mutane ke su tun su shi da samari ga an aji kujeru ko an aji tabarmi, in mota in inuwa ta jaye a ƙara gaba ana zaune zaunen banza. To yana da ga irin wannan a cikin wannan ƙasa ta shi sa na muka ganin ko lokacin azumi da sauransu da ya zo, sai dai mutane su zo daga ƙauyuka wanda ke neman abinci bakin gwargwado. Kusan kowace shi Allah ya ta da wanda Allah ya ba kuma yana taimaka bakin gwargwado. Alhamdulillah.
To mai martaba a sarkin Kabin Jega Alhaji Muhammadu Arzika, sai mu ci Allah ya ja zamani. Kuma a madadinka nake cewa da masu saurare sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, a gaishe Gaza. An gaishe ka Haruna Shehu Tangaza, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Yanzu ma kuna iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Akwai jami'ar mu na cin gajiyar kashe-kashen da ake yi a Gaza da kuma wasu ƙarin labaran wasanni. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci da Badamasi Abdulkadir Muktar ya tsara, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.